To fa, ga manya-manyan shugabannin ƙasashen da suka tsaya da ƙafafuwansu ko kuma suka ɓalle daga jikin Faransa. Menene makasudin dalilin da ya sa muke ta fatan a ce ƙasashen nan sun ɓalle sun tsaya da ƙafafuwansu? Dalilin kuwa shine, idan har waɗannan ƙasashen suka samu nasara a ɓallewarsu da Faransa, suka samar da ci gaban da ake fata, to kowace ƙasa ta Afirka za ta tsaya da ƙafafuwarta, domin kuwa al'ummar ciki za su ga irin nasarorin da waɗancan shugabannin suka samu, kuma daga nan ne mutane za su gane ainihin me ake nufi da ci gaba. Amma izuwa yanzu labari muke bayarwa, har yanzu mutane ba su san menene wannan ci gaban ba. Menene ra'ayinku dangane da wannan?
Jinjina ma jami'an tsaron Najeriya ganin yadda suka tsaya tsayin daka wurin kame familin wato wannan ƙasurgumin ɗan ta'addan wanda ake kira shi da Ado Aleru, wato a birnin Makka da ke Saudiya. Ga wanda ba sani ba, wannan fa shi ƙasurgumin ɗan ta'addan Ado Aleru, shi har wani luxury life yake wato a social media. A TikTok, a Facebook za ku ringa ganin bidiyon shi na yawo, yana jin daɗi, yana cin kaji, yana murmurewa, yanda irin jami'an tsaro ma wanda suke da freedom ba sa irin wannan jin daɗin. Kuma abin zai ba mu mamaki irin wato ganin yadda Najeriya ta yi lalace, wanda ɗan ta'adda zai ringa chatting a kowane platform ba a samu daman kama shi ba. A yau da wani zai fito ya zage wato Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ko wani gwamna a Najeriya, za ku yi mamakin da za a kama shi a cikin 24 hours. Amma wato mun waye gari a Najeriya wai ɗan ta'adda ne zai ringa social media a kasa kama shi, sai mai gaskiya zai yi abin da ba daidai ba a je a kamo shi. To wannan dai za mu yi amfani da damar nan mu ƙara jinjina ma jami'an tsaro ganin yadda wato suka yi ƙoƙari, suka yi haɗin gwiwa wato da gwamnatin Saudiya, suka gada suka kama wato wannan mahaifiyar Ado Aleru wato da matar shi. Amma fa wannan ƙoƙarin sun yi ƙoƙari ba su yi ƙoƙari ba, saboda kamar ka kashe maciji ne baka yanke mai kai ba. Wannan kama sun da suka yi, ai ba su suke ta'addanci ba. Ba su suke ta'addanci ba. Asalin wanda yake ta'addancin, Ado Aleru, muke so a ce gashi a yau jami'an tsaron Najeriya su buga ƙirji su ce gashi sun kama shi ya shigo hannu. To nan ne za mu ƙara tabbatar wato da irin aikin da gwamnatin Najeriya take tukuru domin ta ga ta kawo ƙarshen 'yan ta'adda wato a Najeriya. Wannan abin mamaki ne. Ni abin ma ya daɗe yana ban mamaki ganin yanda wato su iyayen ɗan ta'adda irin wannan a ce wai har su samu daman barin Najeriya ba a kama su ba sai a Saudiya. Abin da mamaki ba, saboda kamfan mutum ya bar Najeriya ba ƙaramin process mutum yake bi ba kan ya bar Najeriya. Akwai process da dama wanda dole in gwamnatin Najeriya na neman ka, wallahi sai sun kama ka. Amma kun ga abin mamaki a ce wai iyayen wannan ƙasurgumin ɗan ta'addan har su samu daman barin Najeriya sai a can za a kama su. Anyway sha, sun yi ƙoƙari, amma su ci gaba da jajircewa fa, su ci gaba da jajircewa akan 'yan ta'addan Najeriya, saboda abin fa yana yawa, abin yana yawa. Wannan Ado Aleru da ire-iren shi wanda suke social media, a cikin 24 hours in gwamnatin Najeriya ta ga dama za ta kama shi, za ta kama shi. Kawai dai wannan harkan matsalan tsaro a Najeriya, mu mun sani, kai ka sani, ke kin sani, kawai ya zama to siyasa ne a Najeriya. Saboda haka mu ci gaba da sa wato a talakawan Borno, Zamfara, Katsina, Kaduna, Sokoto, duk wayanda suke fuskantar irin wannan matsanaitar rayuwar wato na hare-haren 'yan ta'adda wato a Najeriya, mu ci gaba da sa su a cikin addu'a. Allah ya kawo mana wato ƙarshen wannan ta'addancin a Najeriya, kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari wanda za su jajirce wa damuwan talakawansu domin su ga sun kawo ƙarshen damuwan da ke damun talakawansu. Allah sa mu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, la famille. La famille, zan magana akan mutum biyu waɗanda ba sa da kishi, ba sa kishin Najeriya, ba sa kishin arewacin Najeriya. Da Kare Ka Hutu Rarara da wancan mai makeup. Su ake yanka, ana yankan su yadda kasa ana yankan dilla a Najeriya. Arewacin kudancin Najeriya, ɗan arewacin Najeriya bai isa ba ya je yayi yanda ya ga dama. Amma da haka da su dan ba su da mutunci, ba su da imani, a haka suke bushe idanunsu suna kallon Niger. Ka je ka tambaya ka ji, duk duniya babu inda an kai Niger zaman lafiya. Kuma zaman lafiya yana nan a Niger. Kuma Najeriya tana buƙatar irin Abdurrahman Tchiani. Kun sai da imanin ku da kuɗi, kun mai da iyayenku gumaka game da kuɗi. To mu ba haka ba ne 'yan Niger. Maciyatan banza, maciyatan wofi. Kuma sai mun ci mutuncin ku sosai. Maciyatan banza, ku je ku yi magana akan kisan da aka yi muku a Nigeria. Jiya ma an yanka biyu ko an kashe uku ne ko nawa ne aka kashe. Aka ƙone saura. Ko ƙarya ce nake yi? Maciyatan banza, to in kuna kishi ku je ku yi magana akan waɗannan, ba ku zo ku yi magana akan Niger ba. Niger mu ne ke da ita, mu muka sa abin da ke taya Niger. Assalamu alaikum.